Wallahi da kunni na wani yake bayanin cewa a Nijar an fara ƙwace wasu 'yan Najeriya kuɗi, kuma wallahi ba yi ba. Kaga mai faɗin wannan magana so yake yi a nan wani ya bincika ina wani ɗan Nijar ya kwata, shi wa bai bincika can ba. Mu sani abin da ake yadawa a media wallahi ba shi ba ne yake faruwa a ƙasa. Ni gane a yau na shigo, tunda na shigo zuwa yanzu ba wani wanda ya ban nuna min cewa ni ɗan Nijar ne in koma ƙasarmu. Sannan lokacin da nake hutowa daga Nijar, na gamu da mutane suna shiga, wasu ma ba su da carte, babu kati na sai da yawo ko ECOWAS, babu passport tare da su, kuma a gaban jami'an tsaro sun shiga Nijar, ba wanda yake su komo. Da haka duk wanda ka je na magana cewa na can su dawo, wa'annan su koma, to wani abu ne ya ji labari ana yi, amma babu shi a waƙi, babu shi. Mutane san da wannan. Sannan galiban zaka isko wani abu media tana yadawa, ka ji ana magana ana tashin hankali, in ka je ka sauka a wurin sai ka nemi tashin hankali sai ka rasa shi. Yasa abin da ya kamata ko da wani lokaci da Allah ya ce fatabayyanu kin nan, duk abin da ya zo ma kai ƙoƙarin ka tabbatar da cewa haka ne ko ba haka ba ne. In ba haka ba ne, ka ja bakin kai shiru. In ma haka ne, me ya amfani ya da sharri? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san munafukai a cikin sahabban shi, wasu Allah ya gaya mishi, wasu ko bai gaya mishi ba. Amma da aka ce ya Rasulullah ka kashe su, annabi ce da'ahum li Allah ya qula nasu inna Muhammadan yaqtul ashabahu. Ƙyale su dan kar mutane su rinka cewa Annabi Muhammadu ya kashe sahabbansa. Fitintunu da ke faruwa a yau, ƴan uwa masu daraja, wanda suke faruwa a tsakankanin musulmai, galibin su baki ne yake haifar da su. Ita kuma matsala da ke akwai, in ka faɗe ta a baki, to ko dai wani ya gaskanta ka ya ɗauka dama kuma maɓannacin ne. Yanzu wani zai ji labari a BBC cewa a Nijar ana rigima ko a Nijar an kashe wasu mutane. Na ji wallahi da kunne na wani yake bayanin cewa a Nijar an fara ƙwace wasu 'yan Najeriya kuɗi, kuma wallahi ba yi ba. Kaga mai faɗin wannan magana so yake yi a nan wani ya bincika ina wani ɗan Nijar ya kwata, shi wa bai bincika can ba. Kuma ka'idar Ubangiji shine mahaifinka ma Allah baya kama ka da laifin shi. Kai Allah ba zai kama ka da laifin mahaifinka ba, domin mi? Wala taziru waziratun wizra ukhra. In wani ɗan Nijar ya tabbata yayi laifi, ni ne laifi ba laifi na ba ne. Idan ya tabbata wani ɗan Najeriya yayi wannan laifi, ni ne, ni ne kai kai ba kai kai ba. Da haka kuskuren da zaka gano shine cewa na masu zage-zage, an samu wasu 'yan Najeriya misali anan saboda kishin Najeriya, da wani ɗan Nijar saboda kishin Nijar, wancan ya zagi wancan, shi ma wancan ya rama, ni ma san ce tunda ɗan Nijar ne bari in zagi duk 'yan Najeriya. Wallahi ba mamaki a sanadiyar haka wani Allah ya jawo kan hushin Allah. Domin a 'yan Najeriya na akwai waliyan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. A 'yan Nijar akwai waliyan Allah, duk wanda ya ce yana adawa da su, to Allah ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya kashe wani zai zo a gobe kiyama, yana shi wanda aka kashe yana riƙe da wanda ya kashe shi, sannan yana riƙe da hannun shi a ɓangare ɗaya, jijiyoyin shi suna tsarta jini sama, yana cewa ya rabbi sal haza lima qatalani, ya Allah tambayi wannan dan me yasa kashe ni. Ka kashe shi ne kawai dan yana dan Nijar, na kashe shi ne kawai dan dan Kano ne, dan Najeriya ne. Sai a je gobe kiyama, ka sa a nan duniya ne za ka yi laifi, ka je kotu, alƙali ma magana kai shiru, ko ka rinka sosa inda baya ma kai kai, haka ne? To ba wannan ba ne. A gobe kiyama wala yaktumuna Allah hadisa. Me yasa ka kashe shi? Ya Allah, na kashe shi ne saboda ni, saboda yana dan Najeriya. Me yasa kashe shi? Ya Allah, na kashe shi ne dan dan Nijar ne. Anya wannan hujja ce? Babban matsalar da ke da kwai shine cewa zaka iya samun wani yana da shekara 60, kai kana matashi dan shekara 27, ka je ka kashe shi da gangam, ko saboda kabilanci ko saboda siyasa ko wani abu, a zo a gobe kiyama a kwashe zunuban shi baki ɗaya a dora maka. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Duk mutumin da ya kashe wani za a zo a ɗauko zunuban shi baki ɗaya a ɗora ma. Dan Allah, menene amfanin ka ɗauki laifin 'yan Nijar a kanka a gobe kiyama dan saboda rigima ta wani abu wanda babu shi a ƙasa, ko kai ka ɗauki laifin 'yan Najeriya saboda ka kashe wani ɗan Najeriya akan wani abu wanda babu shi? Mahallu shahid wanda zan tsaya kan shi shine galibin abin da ake yadawa wallahi ba gaskiya ba ne. Sannan kai koda ya tabbata gaskiya ne, ni Salisu in na zage ka baya zama hujja da zaka iya zagin Hamisu. Idan da za a aikatari Kabiru daga nan Nijar misali, ko wani mai suna Musa ya zagi 'yan Nijar, wani ba zai baka damar ka iya zagin wani ba, domin Allah ta'ala a ƙa'idar shi shine cewa Wanda ya laifi shi ake kamawa, yanda wanda ya aikata alheri shi yake samu. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Yan uwa masu daraja, magana ta ta ƙarshe ita ce.